Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aliyu.
Ai Sadiq, ya Ya gida?
Kana lafiya? Ya yau?
Ya aiki ne?
Lafiya na ganka da wannan lokaci.
Wallahi Malam Sadiq, lafiya ba lafiya ba.
To me ya faru?
Wallahi mai gida ce ta taso ni.
Na'am.
Wallahi wai tana son gidanta. Yaron ta zai yi aure, za ta sa yaron ta a ciki. Shi ta ce in zo in faɗa ma ana son gida nan da sati ɗaya.
Wannan ai ba zai yi ba. Ai ko kotu za mu je ba a haka. Kai ba ka san matsayinka a matsayinka na ce ka ai ba haka ake ba.
To amma wani hanzari ba gudu ba.
Faɗi in ji.
Dalilin da yasa haka, ita ce za ta dawo ma da kuɗinka, naira ɗai ba za a ɗauka ba. Za a dawo ma da kuɗinka kamar yadda ka bayar. Abu ne ya zo ni kaina ban da zan yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Mai gida ne a matsayin tiyatika ne. Akwai mai gida ta ce yaron ta zai aure. Ta ce da ta je ta kama mai haya a wani guri tun daga gidanta. Ta ce zai zo ya zauna a cikin gidanta, kuɗinka da ka bayar kwandala ba za a ɗauka ba, za a dawo ma da kuɗinka.
To amma duk da haka ba zai yiwu a ce ku bani sati ɗaya ba kawai. A babu fa ana ba da wata 3 ko wata 9 ko sati 3.
Haka yake.
In mutum yana da hali kenan. Amma ya lokaci ɗaya ku zo ku ce min sati ɗaya fi sabilillahi. Haka kun yi adalci da kai da ita?
To amma ban da abin Malam Sadiq, ka san an ce kowa san kai san kai ne. Amma ita ma yaron ta ne fa zai yi aure. Kuma an yi magana an ce naira ɗaya ka ba za a taɓa ba, za a dawo ma da kuɗinka. Ni ina ganin adalci da yana tana amma adalci.
To gaskiya ku bani sati 2.
To
Sati 2 ba sati ɗaya min kaɗan.
Man Sadiq, bari ka ci, ni ba da guri na ban da gurin mata ne.
To gaskiya ni ba zan aminta ba. Duk yadda za a yi ko kotu za mu je wallahi sai kun ban sati 2.
Ni dai Man Sadiq abin da ke ce ma ka yi haƙuri.
Ni dai na gaya ma wannan sati 2 kama gaya mata kawai.
Shi kenan, Allah ya kiyaye.
Lafiya.
Wa alaikum salam. Ka dawo? Baƙi ne kai? Ya na ga fuskar ka ka fita cikin fara'a yanzu kuma ka dawo. Menene ya faru?
Wallahi wai gidan nan masu gidan ne suke gaya min cewa ɗanta ita mai gidan yana so zai yi aure kuma suna buƙatar mu ba su gidan.
Eh?
Wallahi shi ne abin yake damuwa kuma to san hanyar Allah dai tana da yawa, ban san ya za mu yi ba.
To, to yanzu me abin yi?
Yanzu kin ga ni ban taɓa maganin irin wa'innan ciyacin kan ba. Yanzu kin ga a zahiri in dai aka ce kana gidan haya a babu za a baka wata 3 ko sati 3, wasu ma shekara guda, ke wasu ma wata 9. In baka tashi ba ma abin har takan kai ga kotu. Amma wannan wai sati ɗaya. Kin taɓa jin wannan labarin?
Gaskiya ban taɓa ji ba.
Wallahi shine abin yake damuna. Wai ɗanta ne zai aure, suna son su ɗan yi gyare-gyare, su ɗan yi fenti da waye da sauransu.
Gaskiya yanzu ka tashi domin a san abin yi.
Babu laifi, ki taya ni da addu'a zan
Allah ya huci zuciyarka.
So sai ki ɗan yi mana dabara.
To Allah ya mana mai kyau.
Amin, amin. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To shi kenan.
Sadiq, lafiya ka zo nan ka zauna cikin dare haka?
Wallahi Binta, abun nan ne yake damuna.
Na waiwaya na waiwaya ban ganka ba. Sadiq, ka daina damun kanka fa. Idan maganan gida ne, za mu nemi wani mu tashi tun kafin sati ɗayan da suka ba mu. To me ne kake damun kanka? Insha Allahu Allah zai warware mana komai. Za mu tashi mu bar musu gidansu nan da jibi in Allah ya yarda.
Binta, wannan ma yana damuna. Amma kin ga abin da yake damuna? Shagon nan an ɗebe kayan ciki. Sannan ba ni da wata hanya ta jari wacce zan zuba in yi kasuwanci da shi. Wannan ne shine damuwa ta. Kin ga zama mutum yana da iyali a gida babu sana'a babu daɗi, ba zan iya ba. Wannan shine ke damuna.
Ina zuwa. Ka ga wa'innan? Ka gan su? Duk agogunan gwal ɗina ne. Ka je ka siya da su. Ka samu a zuba kayan shagon nan. Ka sama mana gidan da za mu zauna.
Amma abin ya ban mamaki. Yanzu kina nufin wannan duk gwal ne shine kike nake wa wannan abin kallon banza a ciki?
Gwal ɗina ne.
Alhamdulillah.
Yanzu abin da za a yi, in Allah ya tashe mu da rai da lafiya da safe, sai ka je kasuwa ka siyar da su. Ka samu a siyo kayan shagon nan a zuba. Ka je ka kama mana gidan da za mu zauna mu bar musu gida kafin su ƙara dawo su yi mana sallama.
Alhamdulillah. Kai, amma na ji daɗin haka wallahi. Gaskiya Binta, yanzu na tabbata ke babbar masoyiyata ce. Kuma ke ce wacce ya kamata na riƙa na tarairaya a bar kulawa tamkar ƙwai. Kai, darajar ki ma a guna ta fi ƙwai. Dan ƙwai in ya faɗi zai fashe kuma za a rasa shi kenan, amma bana buƙatar haka ta faru ni da ke. Gaskiya na ji daɗin wannan hidiman da kika yi mini. Allah ya bar zumunci, Allah ne ma kuma ya kawo abin da zan saka miki shi, kin ji?
Ya aka yi?
Na ji kamar ƙofa tana motsi ne.
Ƙofa?
Ba ki rufe ba ne ko yaya?
A'a, ka san ba ma barin ƙofar mu a buɗe. Kawai in ka tashi sai ka ɗebo.
Waye mai gida? Sauka ƙasa.
Bayan Allah. Bayan Allah, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi za ku taɓa lafiyar ɗaya daga cikinmu, dan Allah dan Annabi.
Wallahi yanzu mu ma ta kanmu muke ta tunanin ya za mu yi rayuwa. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah na roƙe ku.
Sauka kasa.
Allah dan Annabi kai.
Za ka bakunta lahira fa.
Malam, ni fa namiji ne. Ni za ka yi ba da mace ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Oke. Kwanta mun da ita.
Kwanta. Wallahi sai dai ku yanke ni ko ku kashe ni, amma ba ita ba.
Ka ba su abin da suke so.
Sauka.
Dan Allah. Malam, dan Allah, ni na gaya muku, ni wallahi sai dai ku kashe ni.
Zan gaba kafa fa akan ka fa.
Ka ba su abin da suke
Ka san akwai su ne kake bata mana lokaci?
Dan Allah kai haƙuri ranka.
Ka bakunta lahira yanzu yanzu nan. Ana ma magana ka ba mu kuɗi.
Ba mu da komai ne, mu ba wani abu.
Ina suke? Ina suke?
Menene?
Kaya. Sai na maimaita ma kenan. Mu da gidanmu.
Dan Allah, gashi can ku Ku ba mu da lafiya.
Sai na maimaita ma. Kake jira?
Gashi can ku ɗauka.
A da ka bar shi, wai irgawa zai yi ma ya ciro mana kenan ya bamu.
Ba irga zai yi ba.
Allah ya ƙwace ka, kana wani karatu, mu ma mun san da karatu. Wallahi da yan sai na mata yankan rago. Kaga jini yana malala ya cika ɗakin nan, ilan kayi wanka da jini.
To ni ban san ma abin da na yi ba. Ni ban san abin da na yi ba. Ni ne musu to fi sabilillahi. Ina fitar da zakka daidai gwargwado.
Abokina, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, mamallakin kowa da komai, da abubuwan da suke ƙasa da abubuwan da suke sama, wanda yake mallakan kai ya mallake ta da kuma ni, wanda muna ƙarƙashinsa, sai da izininsa muke yin komai a rayuwa. Wannan abin da ya faru da kai ba wai don baya son ka bane ya hakan. Ya jarabce ka ne saboda ya ga yanayin imaninka. Shi ne zai nuna ka zama cikakken musulmi, wato kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Dukiyar nan shi ya baka, kuma ya fito da wata hanya da waɗansu suka karɓa da izininsa. Shi ya baka kuma zai ƙara baka wani. So kada ka sa damuwa a zuciyarka, ka ji ko? Ka gode ma Allah, gashi kana tare da matanka, kana cikin lafiyanka, ba su taɓa jikinka ba, ba su raunata ka ba.
Wato ni abin da yake damuna, wallahi ban ma san ta ina zan fara ba. Kaga na farko gidan nan an ba mu notice. Sannan ɗan ita ma abin da ta tanada ta bani har gold ɗin ta na karɓa wanda ta zo da shi daga gida. Muka ɗan harhaɗa muka tattara kuɗin don mu samu jajari. To amma kaga abin da Allah ya yi, ban san abin ma da zan yi ba wallahi. Tunanina da shawarwarina tun da daga ni har ita Allah ne ya kawo mu garin nan. Wallahi in tattara in bar garin, to ma in zan bar garin ta ina zan fara? Wannan ne shine abin da ya fi damuna.
Da yardan Allah ba za ka bar garin nan ba. Ba na fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ni wani matsayi da ba zan taimaki wani al'umma ba. Me amfanin zaman tare mu? Ai idan har ka samu dama ka taimaki wani ƙasa da kai, ko kuma ka taimaki ɗan uwanka, ko kuma ka taimaki al'umma. Ni ma kaina kana bi na bashi. Ka manta ka taɓa bani aron kuɗi 250,000?
Salim, ba ta wannan ba, ni tsakanina da kai babu bashi. Kama daina kawo min wannan maganan, babu bashi tsakanina da kai.
Haka ne, babu bashi. To amma kana buƙata a yanzu. Kana buƙata fiye da ni. Saboda haka,
Kina ji?
Ina ji mana.
Saboda haka ni ma ka san ba wani kuɗi nake da shi ba yanzu. Amma ina ganin zan ƙara maka 50,000 a cikin kuɗin nan da kake da shi. Ya kama zan baka 300,000 kenan. Ko ka samu ka ɗaya wani abu da su. Insha Allah zan kawo maka da daddare. Abokina, Allah ya haɗa mu.
Salim, Allah ya saka da alkhairi.
Abu da mai
Mu dai ba abin da za mu ci sai mun gode, Allah ya biya ka.
Haka ne, amin tare da ku, amin.
Muna son biredi da madara Peak Milk da Vaseline.
Na'am.
Da kuma madara.
Vaseline ɗin akwai.
Nawa?
Nawa ne Vaseline ba ƙarami?
Madaran ta ruwa ko kuma ta gari?
Ta ruwa za ka ba mu guda ɗaya.
Ai wannan Peak Milk ɗin tana da daɗin sha.
Ko?
Eh, sosai kuwa. Yawwa to, to madalla.
Mun gode sosai.
To.
Salamu alaikum. Ba kya ji ana sallama ne?
Malama, wa alaikum salam.
Me shagon fa da Allah?
Malama, kin zo siyayya ko kin zo wurin mai shago? Da Allah ki faɗa abin da kike so. A baki kawai ki kama gaban ki.
Lallai kin samu kuɗi sosai. In ya dawo, iya ce mai matar shi ce.
In ya dawo Ya ji da shi.
Aboki na kenan. Na san cewa wannan tafiyan da kai ɗin nan.
Shi yasa ai ni wannan zolayar naka takan sa da dariya da nishaɗi. Shi yasa idan na rasa abin da zan yi sai na taho gurin ka, saboda kawai na san kai sarkin zolaya ne.
To shi ai abun alheri ai ba ɓoye shi ake a. Ke kira ka?
Wallahi madan ce.
Madan a to an sa, an sa.
Salamu alaikum. Me ya faru, me ya faru? Minti 30 kuma me ya faru, ki gaya min me?
Me ke faruwa ne?
Wani ta ban minti 30 da gida tana.
To dan ka je mana. Kuma me ke gaggauta ka je fa? Kai maza maka je. Yau.
Mu je sai in sauke ka.
To mu je. Allah ya kiyaye. Kuma me dai Allah ya sa mu lafiya ne.
Salamu alaikum. Yaya, amarya ba kya laifi? Tauraruwa kenan biyo samani addu'a. Lafiya? Ina yanzu na fita gidan nan muna fara'a muna wasa da dariya kina Allah ya kiyaye kuma kika abin nan ɗina. Wai me ya faru ne? Me ya faru? Ina miki magana. Ki gaya min mana, in ba ki gaya min na san laifin da na yi ba, ta ya zan gyara ko har mu samu jituwa ko fahimtar juna da ke? Sai ki gaya min me na yi miki.
Sadiq.
Na'am.
Ku nawa ne a shago?
Ni kaɗai ne mana.
Wace 'yar iska ka ajiye a shago?
Ban gane wace 'yar iska na ajiye a shago ba, wa na ajiye kuwa?
Na ce wace 'yar iska ka ajiye a shago?
Ban gane wace 'yar iska ba.
Na ce wace 'yar iska ka ajiye a shago?
Ni fa ni kaɗai nake zama a shago ba tare da wata ba fa. Wannan wani irin magana ne kike gaya min? Hello, salamu alaikum. Hello? Dan Allah, ke Laraba, ban gaya miki ina gida ki daina kira na ba ne? Ina gida kina kira na kina ce wani sweetheart, ba na son irin wannan abin da kike gaya min da Allah.
Yanzu na yi laifi ne?
Allah kin ga ina gida ba na son kina kira na da irin wannan.
To ni ya zan yi san kana gida?
Kin ji na gaya miki.
Sadiq kenan. Idan kana gida ne ba ka son ta kira ka da sweetheart.
Dan Allah.
Idan kuma kuna titi fa? Yayi kyau, na gode.
Ba fa wani abu ba ne ba fa. Malama, dan Allah kin gani ba na son irin wannan abin da kike min, da Allah da Annabi ki daina min irin wannan wasan.